Zuri'a Biyu, littafi na 54, sannan kuma littafi na ƙarshe. Dukkan yabo da godiya sabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabi mu, annabi rahama, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi ta farke madaidaiciya daga yanzu har zuwa ranar tashar kyama. Littafin Zuri'a Biyu, littafi na 54. A littafin da gabata mun dakata daidai inda Malama Fatima da ta ga gidan ya ɗan rage hayaniya ta shiga kicin ta dafa wa Alhaji simple abinci da ta san ma zai ci. Ta haɗa da kofi ta nufi ɗakin shi da sallama. Dan hankalinta na kan shi, ta san yana cikin wani hali. Yana zaune a falo ya jiyo sallaman ta ya amsa, ta saka kai cikin ɗakin har ma gaban shi ta iso ta durƙusa a ƙasa ta gaida shi. Ya amsa cikin kulawa, ta zuba mishi fate-faten dankalin Turawa a plate ta miƙa mishi. Ya ce, "Kayya Malama Fatima, da kin bar zancen ma abincin nan don na san ba zai shiga ba." Ta maraice fuska ta ce, "Please Alhaji, I made it special for you." Ya zuba mata idanuwa yana mata kallon ƙurilla kamar ma mai son karanto wani abu akan fuskanta ko mu ce akan yanayin yadda take. A littafin da ya gabata, idan har ba na saurara ba, ai idan ba na manta ba, a wurin ne muka dakata. To yanzu kuma sai mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Littafin ya samu rubutu daga Ruqayyat Ibrahim Gawata, wanda ni Abubakar Sadiq namiji wannan nake karanto muku shi. Ganin kallon ya yi yawa ta yi ƙasa da kanta, ya saka hannuwa ya karɓi abincin ya fara ci. Tana durƙushe a wajen har ma ya ci fiye da rabi, ta saka hannuwa ta karɓa ba tare da ta bar shi ya ajiye a ƙasa da kanshi ba. Ta tsaya ya mishi kofi ta miƙa mishi, wannan karon babu musu ya saka hannuwa ya karɓa ya fara sha. Sanda ya gama ya ce, "Zauna mu yi magana." Ta gyara zamanta ta fuskance shi. "Will you marry me?" Tambayan da ya bugi zuciyanta kenan, da sauri ta zaro ido waje tare da dafe kirjinta. Bata san lokacin da ta miƙe tsaye ba. "I want to marry you, please accept me." "Koma ma ki zauna," ya nuna mata kan kujera kusa da shi. Sai ta koma inda take zaune da farko ta zauna, tana matuƙar girmama su don ma ko Hajiya Amina ce ke zaune akan kujera a ƙasa take zama, sai ta yi da gaske kafin nan take haurawa sama. Bai takura mata ba dan ya san abu mai abu ne mawuyaci ta haura sama, sai dai kan ya ɓata musu lokacin. "I'm listening to you." Ya ɗaura hannayensa a kan gwiwoyin shi, ya mayar da dukkanin hankalin shi wajenta. Cikin jin nauyi da ƙwarjinin da yake mata ta ce, "If you may ask, do you want to marry me because you love me or you just want to marry me?" Ya sauke ajiyar zuciya don ma bai taɓa tunanin za ta mishi wannan tambaya ba. Ba zai iya mata ƙarya ba, don haka ya ce, "I really want you marry you. I am sure in no time I will start loving you. Na san za ki san inda za ki sa in fara son ki don na yarda da ke sosai. Ko ma daga irin kulawan da kike bani da yaran nan, na san ma za ki yi biyayya da janyo hankali na kanki." Ta sunkuyar da kanta ƙasa cikin jin kunya ta ce, "Alhaji, waye zai ce baya son ka? Sai dai kan in bai same ka ba." Masha Allah, ya faɗa tare da dafa hannuwa ya ce cikin zolaya, "Ki ce kina admiring ɗina babu halin faɗa." "A'a, ni ban ce ba, kawai dai." Sai kuma ta yi shiru tana kallon shi. "Yanzu ya kamata kar mu ɓata lokaci tunda dukkanin mu manya ne. Please, ba na son auren ya kai wata guda. I will talk to my brother," ta ce. Ya gane da wanda take nufi, Dr. Abdullahi, ya ce, "Ai dole ma ya bani yayar shi tunda ni ma na bashi kanwata." Ya dinga janta da hira har ta sake da shi kafin nan suka yi sallama ta koma ɗakinta cikin jin daɗi. A ranar bata rintsa ba don murna. All her life ta rayu ne cikin wahala da wulaƙanci. Cif bata san wani abu wai soyayya ba. Addu'a take Allah ya tabbatar da auren su. A nashi ɓangaren sai murmushi yake in ya tuna yadda suka yi, har ga Allah zai yi aure ne saboda yaran shi, dan da ganin yanayin ya san za ta zama uwa a gare su. Ba ta taɓa yadda su zauna ko su yi bacci ba su ci abinci ba, hatta ƙaramar yarinyar shi ta koma ko hatta ƙananan yara kuma ma tana bata kulawa irin na uwa. In ba don haka ba baya taɓa tunanin zai buƙaci aure a rayuwar shi. Ya riga da ya kulle babin soyayya tunda dai ya rasa Amina. Sai dai bai san ma za ta bashi mamaki ba. Yana ɗaga gyalen fuskanta ta ɗago kai suka zuba wa juna ido babu kiftawa. "Come here," ya ce mata yana jan hannunta. Ta sauka suka tsaya tsakiyar ɗaki, ya cire gyalen ya naɗe da kyau ya ajiye akan kujera two seater. To da ke dama uwar ɗakin set ne.
Ya zo da Italian bed ɗin, ya buɗe hannuwan shi ya ce, "Come to me, my love." Da sauri ta fara jikin shi ta saki kuka. Shi ma hawaye ya fara yana shafa bayan ta zuwa saman kanta ya ce, "It is okay. I am here now. We are never going to part from each other. I will always be by your side now and forever." Sanda ma ta yi kukan kusan mintuna 5 kafin nan ta yi shiru, ta kuma lafewa a ƙirjin shi, ta rungume shi da kyau, ta haɗa hannayenta a bayan shi, ta mishi kyakkyawar runguma irin wanda ya mata, sai sauƙi ajiyar zuciya suke. Can ya ce, "Mu je mu yi alwala, mu yi sallah, mu yi wa Allah godiya." Suka yi alwala tare da gabatar da sallah raka'a biyu. Ya dafa kanta ya dinga karanto addu'o'i. Ta yi shiru cikin mamakin yaushe ma ya karɓi musulunci har ya iya addu'o'i cikin Larabci haka. Tunawa da ta yi irin baiwar ilimi da Allah ya bashi da kuma naci in ya saka abu a gaba sai ya iya. Don haka ma sai ta daina mamaki. Bayan ya gama addu'o'i ya tayar da ita ta zauna a kan gado, ya fito zuwa kicin, ya zo ya da plate ya zuba mata kazan da ya shigo da shi, ya dinga yaga yana bata a baki. Sanda ma ta koshi ya ci kazan, ya zuba mata fresh milk ya bata. Da ta gama ta ce, "Alhamdulillah." Shi ma hamdala yayi za ta kishin gida, ya ce mata, "No, ki zauna kaɗan ki ci abinci, yanzu ki ce wani zaki janyo kafaɗan ki ki kwanciyar ki." Ya kama ta haka sun yi mintuna 5 a hakan ya ce, "Oya, tashi mu watsa ruwa." Ya ɗaga ta. Bin shi kawai take yi ido kamar mayo ma ta fara ganin shi. Lokaci zuwa lokaci tana sauke ajiyar zuciya wanda ma bata san dalilin sauke wannan ajiyar zuciyan ba. Ya kai hannuwan shi bayan ta ya sauke zip ɗinta, ya cire riganta ya naɗe tare da haɗawa da gyalenta. Ya cire zanin shi ma ya naɗe ya ajiye, ya dawo gabanta ya zuba wa kyakkyawan jikinta idanuwa kamar wacce bata taɓa haihuwa ba. Ya rage kayan jikin shi ya ɗaga shi ya zauna daga shi sai boxer. Ta zuba wa farin fatan shi idanuwa, yanzu hasken shi ya kuma fitowa ya haɗu da hutu. Kwanciyar hankali tare da hasken musulunci. Gargasa ne a kwance akan ƙirjin shi zuwa saman maran shi da cinyoyin shi. Ba tare da shiryawa ba ta kai tattausan hannuwanta akan ƙirjin shi tana shafawa cikin tsananin sha'awa. Yayin da ƙasanta ke motsi tsit tsit ji take kamar ma ta janyo shi kanta kawai. Tunda take bata taɓa kasancewa cikin wannan sha'awar ba, da sauri ta haɗa ƙafafuwanta ta matse da ƙarfi tana cewa, "A hankali." Ya gane halin da take ciki, ya yi murmushi, ya janyo ta kan ƙirjin shi, ya saka kanta akan ƙirjin nashi yana shinshinar kanta. A haka suka shiga cikin babban toilet ɗin da ya sha kayan alatu. Babban me na faɗa? A'a, babban ɗakin. Zuba fuskanta idanuwa suna kallon juna cikin ido, ya zagaye cikinta, ya cire brazier ta, ya zare hannayenta daga ciki, ya rataya a ƙarfen bayan gida ɗin, ya zuba wa ƙirjinta yana mamakin haihuwa biyar amma suna tsaye kamar ma yara ba su sha ba. Ya haɗe yawo tare da kai hannayen shi kansu yana latsawa hankali yana shafawa. Sanda ma ya jagwalgwala su kafin nan ya kai hannuwan shi ƙugunta ya kama pant ɗinta ya sauke. Ta tsaya tana kallon shi kamar ma mutum mutumi. Ya kunce siririn igiyan boxer shi ya sauke shi ƙasa. Ta kai kallon ta ƙasa ta ido huɗu da abunta. Take jikinta ya fara karkarwa. Ya ja hannuwanta zuwa tsakiyar bayan gida ya buɗe shower a kansu. Shi ya wanke ta tas da sabulu a hannuwa ba tare da ya saka soso ba. Yana mata a hankali, ita ma ta kai hannuwa ta jikin shi ta fara shafa shi. Har ta haura saman ƙirjin shi tana shafawa idanuwa a rufe. Wasa yake da dukkanin jikinta, hakan ya sa ta fara jin kamar ma za ta faɗi. Ya kamo ta yaɗa jikinsu waje ɗaya suka fita bedroom cikin babban tawul guda. Ta janye jikinta da tawul ɗin ta bar shi babu komai a jiki. Ta nufi wajen dressing mirror ta janyo stool tana ƙoƙarin zama tare da ɗauko mai za ta shafa. Ai da sauri ya riƙe hannuwanta. Da sauri ya riƙe hannuwanta ya karɓi man ya ajiye mata ya ce, "No need," yana girgiza mata kai. "So nake in ji skin ɗinki a haka." Ya kashe mata idanuwa ya yi murmushi. Kyau sosai ya yi mata, ta miƙe ta kama kumatun shi duka gefe biyun tana shafawa tare da langwabar da kai. Ya ja hannuwanta zuwa bakin gado ya ɗauki wani roba a cikin kayan da ya shigo da shi, roban mai kyau da rubutun Arabic a jiki ya buɗe. Zuma ce a ciki, ɗebo zumar ya yi ya shafa mata a wuya ya zame tawul ɗin ya faɗi ƙasa. Lumshe idanuwa ta yi tare da sakin dogon ajiyar zuciya, ya kuma ɗebo zumar ya shafa mata akan nonuwanta. Kasancewar cibiyarta da cinyoyinta shi ma ya shafa. Ya ɗaga cak ya ajiye akan haɗaɗɗen royal bed ɗin da ya sha gyara da zanin gado na alfarma. Hajiya Amina da ƙyar yanzu idanuwanta a rufe yake, ta dinga wani irin miƙa tana cizon leɓɓanta, jira kawai take ta ji ta a cikin maliya.
Ya mata rumfa ya fara lasan zuman nan da shafa mata cikin kulawa da tsantsar soyayya. Sanda ma ya lashe zuman nan tas, Hajiya Amina ta lula wata duniyar, sai surutai take ba tare da ta san ma abin da take faɗa ba. Ni ma kuma ba gane abin da take faɗi nake yi ba. Ta kai hannuwanta cikin lallausan gashin kanshi da ya sha gyara, ta dinga yatsinawa tana danna kanta, tana danna kanshi a cikin abin nan nata. Wuyanta ya fara kissing, ya gangaro kan kirjinta, ya dinga sarrafa boobs ɗinta. Da ƙarshe yana haɗawa da hannayen shi. Gaba ɗaya Hajiya Amina ta fice hayyacinta, ta shiga wani duniyar da bata taɓa tunanin akwai shi a rayuwanta ba. Jaƙab ta jiƙe har ƙasan cikin abin nan. Abin da bata taɓa experiencing ba kenan a rayuwanta. Ita wani lokacin ma sai an saka Vaseline ma ko lubricant take kawo ruwa. Haɗe kansu ya yi waje ɗaya, ya kamo bakin ta ya fara mishi tsotson lollipop. Carab ta cafke nashi lips ɗin ta fara tsotsa, haka suke gaba ɗaya kamar masu mayunwata. A haka dai cikin suka fita hayyacinsu. Cikin shi ya fara karkarwa gaba ɗaya, ta gama sarrafa shi, shi ma fa ta hautsina gashin kanshi yanda ya kamata kafin nan ya ƙasa da kanshi ya tsaya abun nan gaba ɗaya, ya dinga shan breast ɗinta kamar wani sabon jariri. Cikin wani irin salo na musamman da ƙwarewa ya fara tsotson nipples ɗinta. Jin salon da ya zo mata da shi da bata taɓa kasancewa a ciki ba yasa ta kuma rikice mishi ta ruɗe. A zafafe ta shiga aika masa da wasu saƙonni cikin salo na musamman da yasa ya dinga sakin ƙara hankali. Cikin zaƙuwa da tsananin sha'awanta da ya gama kai shi ƙololuwa, ya fara ƙoƙarin kusantar ta. Mamaki ne ya kama shi jinta a matsikaran ga ta gam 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 duk da fa ta jiƙe. Ya fara pushing da ɗan ƙarfi kafin nan ya samu ya yi zulut. Ranan fa ya ɗaga Hajiya Amina fa har doctor sun shiga duniya ba su ma taɓa sanin ma halin da suke ciki ba. Sun shiga jirgi na jirgin ruwa suka dinga shiga cikin duniyar Maliya, sun jima a cikin kogin teku suna kamar ma sun je kama kifi ne. Momi ta yi releasing sau babu adadi wanda bata ma taɓa tsammanin ana yi ba a rayuwanta har haka ba. In an bar ta bata san cewa mata na ma kawowa ba, ita kan ta san cewar kawai namiji ne zai iya tashi. Bayan sun samu biyan buƙata ta kwanta tana mai da numfarfashi, bacci ya fara kama ta. Ya ce a banda maganan bacci sai an yi wanka. Ta lumshe idanuwa ta ce, "Please, sai da safe." Ya zaro ido ya ce a'a, ba a kwana da janaba a jiki, bai kamata ba. Ko ba za ki yi wanka ba, mu je ki alwala. Kallon shi take cikin mamaki da jin daɗi, suka yi wankan tsarki tare suka dawo suka kwanta. Ranar Hajja Amina bata runtsa ba, zuba mishi idanuwa ta yana bacci sai ta yi ta mamaki, yanzu auren rabin ranta ta yi. Yanzu ne ta yi auren zaɓin ranta kuma. Can an jima da ta zauna ta jingunu da jikin gado tana kallon shi, wani daɗi da natsuwa da kwanciyar hankali na shiganta. Sai a ranar ta ji wani abun da ya tsaya mata a wuya ya hana ta sakewa ya wuce, sai ka ce ma ta kore shi ne da ruwa. Yayyayi ya saka hannuwa don ya janyo ta jikin shi, ta ƙi. Ya miƙe zaune, ganin ta ya zaune ta zuba mishi ido tana murmushi ita kaɗai. "My dear, baki bacci ba dama, shi yasa mana nake ta miƙa hannu na ji baki nan." "I can't sleep today," ta bashi amsa. "Why?" ya tambaye ta. "Ina gidanka ne yau, ba zan iya bacci ba, zan yi ta kallon ka ina jin daɗi." "Hi, let's sleep, zaki kalle ni har ki gaji." Ya janyo ta suka kwanta. Washe gari da safe bayan Farida ta yi wanka ta gyara ɗakinta ta fito cikin atamfa Cote d'Ivoire brown, ta yi mishi ɗinki riga ne da zani, ya karɓe ta sosai. Ɗakin Ummi ta shiga, gabanta na faɗuwa tana tunanin yadda za ta yi ta haɗa ido da Abba bayan abun da ta yi mishi. Walau kuwa da shi ta fara cin karo yana goge takalmi, cikin tsananin faɗuwan gaba ta durƙusa ta gaishe shi. Ya amsa mata kamar babu abun da ya taɓa faruwa har ya sanya musu albarka. Ta ji daɗi sosai har ta ɗan sake ta karɓi takalmin ta goge mishi. "Allah ya miki albarka," ya dafa ya faɗa tare da ficewa. "Amin ya Allah," ta bashi amsa ta ƙara da cewa, "A dawo lafiya, Allah ya ba da sa." Yana fita ta sauƙi ajiyar zuciya tare da dafa ƙirji tana ɗago kai suka da idanuwa da Momi, ta sunkuyar da kai cikin kunya ta gaida ta. Ummi ta amsa mata cikin sakin fuska. Sun daɗe a wajen sanda Faris sai mata wanke-wanke da shafa, suka ci abinci da Shamsuddin da ƙannen shi cikin raha. Farida ta ji daɗi sosai, gidan is very lively kamar ma kar ta koma gefenta. Zancen aure ya kankama sosai tsakanin Malama Fatima da Alhaji Almustapha. Doctor ya yi murna ba kaɗan ba, amma Hajiya Amina ta fi shi murna saboda ta san cewa yaranta suna nan a safe hand.
Momi ta yi ƙiba, ta ƙara haske da fresh, gwanin ban sha'awa, suna shan soyayya ba kaɗan ba. Kuma kun sani cewar ba zan dinga zuwa kullum gidan na kalli irin soyayyar da suke ina kawo muku ba, tunda dai yanzu kan ai na yi yaro sai su ɓata ni. Farida kuma suna zaman su lafiya lau da iyayen Shamsuddin, har tana jin daɗi ma ba za ta iya barin gidan ba. Abba ya ma manta da abin da ta yi mishi, kamar ma hakan ma bai taɓa faruwa a rayuwa ba. Ya ɗauke ta kamar inda ya ɗauki 'ya'yan shi, su yi hira da wasa da dariya. Yau aka ɗaura auren Alhaji Almustapha da Malama Fatima, iyayen shi sun yi murnan hakan har ma suka ɗan sassauta fushin da suke yi da shi. A ranar Malama Fatima ta bashi mamaki sosai, sarrafa shi ta yi yanda ya kamata. Ta sha babu abin da bata sha a tare da shi ba, duk abin da kuka sani ake sha ba namiji ta sha mishi. Nan ta kwantar da shi ta hau kan shi, ita ta yi komai a daren. Sai a ranar ya yarda cewa ashe ba Amina kaɗai ke cutuwa ba a zaman nasu, har da mashi. Gani yake kamar ma ya fi ta cutuwa, don ma a yau ya fara samun a sai haka wannan jirgin yake da daɗi. Lallai kan aure in ba na soyayya ba ne masifa ce, lallai kan aure in ba na soyayya ba ne bala'i ne. Assalamu alaikum, ya yi sallama a hankali tun da ya san cewa ma ba amsawa za ta yi ba. Walau kuwa bata ma amsa ba, tana zaune a falo tana jijjiga kafa. Ya karaso har ciki, bata ɗago kai ta kalle shi ba, bare ma ya sa ran ma za ta mishi sannu da zuwa. Ya wuce ta zai shiga ɗaki, don zuwa yanzu ya gama ma gajiya da halayenta. Ba ta da aiki sai complain, yau ma ya san da abun da za ta tare shi kenan. Walau kuwa ta sha gaban shi tana riƙe da ƙugu, ta ƙara mishi kallo, ta ga inda ya ƙiba ya yi kyau abin shi, ya dawo kamar ma wani ɗan saurayi. Haushi da kishi ya kama da ta kuma harzuka ta ce, "Emeka, wai me kake nufi da ni ne?" Ya mata wani kallo da ta san nufin shi, ta zabga mishi harara. Ya ce, "I am warning you for the last time. My name is not Emeka, I am Abdullahi. I will not call you Abdul. Your name is Emeka and you will forever be Emeka." Ya ture ta daga ya shiga. Ta kwanta a wajen tana kukan bakin ciki, sanda ma ta gaji dan kanta ta shiga ɗaki ta same shi ya saka kaya fita wanka. Ta sassauta murya ta ce, "I want us to talk. I want us to talk." Ya ɗago kai ya kalle ta ba tare da ya ce mata komai ba. Baya ƙaunar ganin ta, dole ta zame mishi ƙarfin ƙafa. Ta zauna a bakin gado, ganin a natse take yasa shi ma ya zauna yana kallon ta. Ta share hawayen fuskanta ta ce, "I'm tired of this marriage. I've decided to go back home. Ba zan iya kishi da Amina ba. Na san cewa ta fi ni komai da komai. Na san ba na gaban ka yanzu. Please, I want to leave. I want to leave. I want to leave. I want to leave. I want to leave." Tausayin ta ya kama shi, ya ce, "Blessing, me na miki? Tun da na yi auren nan na raba muku kwana, ban taɓa ƙin zuwa gidanki ranan kwananki ba, ko na taɓa ƙi?" Ta ce, "Ni ba zan iya sharing ɗinka ba. Addini na ya amince min da haka, don haka ma dole ki haƙuri." Thank God. Ka ce addininka ba nawa ba. Please, I am leaving. I have make up my mind. Don't stop me in the name of God. I'm not stopping you if that is what you wanted. Are you free to leave? Da sauri ya fito da kuɗi don ma kar ta ce ma ta fasa tafiya. Ya san halinta da kuɗi. Ya ajiye mata 200,000 ya ce, "Ga wannan, in kin koma ki jari, in kina son wani ma abu ki kira ni, I will help." Ganin kuɗin ya rikita ta, ta ma manta da wani kuka ko ɓacin rai. A ranar ta tattara abin da duk ta ga dama. Yana kallon ta yana ta dariya, ya ce a ran shi bata san ko fentin gidan ta cire ba zai ce komai ba, don ma Allah ne ya raba shi ma da alaƙaƙai. Tana tafiya ya tattara abubuwan shi da zai buƙata ya koma gidan matarsa. Matarsa kuma matar so. Tana kicin tana yanka kankana ya shigo ba tare da ta ji motsin shi ba, cak ya riƙe ta ta baya ta saki ƙaramin ƙara. Ya saka fuskan shi akan wuyanta yana shinshina ta, da ganin shi yana jin kamar ma menene. "Hi, what is it? Why are you here? You are not supposed to be here. Guess what?" Ya ce mata tare da ci gaba da wasa da wuyanta da harshen shi. Ganin da gaske yake yasa ta juyo tana kallon shi. Wannan kaman ƙananan yara, da Allah kun dame mu. Ta saka hannu a cikin rigar shi tana mishi tafiyan tsutsa ta gefe da gefen jikin shi, tana mishi wani kaman cakulkuli. Ta hauro da hannuwan da ta riƙo nipple ɗin shi tana murzawa, ya ba da wani sautin daɗi. Ta haɗe kansu waje ɗaya ta kamo bakin shi tana cizawa da haƙori a hankali. Yayin da ta saukar da hannunta ƙasa ta fara cire mishi bel. Ya zaro ido waje, "Madam, ya dai lafiya?" Lafiya ne ya kawo haka mana. Ta cire bel ɗin, ta sauke wandon ƙasa, ta cusa hannu a cikin boxer ɗin tana lalubo abubuwanta. "Ke, ban fa gane ba, wai me kike nema ne a wajen?"
Abu nake nema mana. Ya kake min tambayoyi kamar ma wani police ne, malam? Ni da abuna komai na jikinka fa ba kai kaɗai bane, nawa ne. So ka bar ni ma in yi abun da na ga dama da shi, ka ji ko? Ta ci gaba da damƙo abubuwa kam. Yayin da Abar ya fara kumbura ya ce, "Madam, ki bari mana, da Allah ki bari." Cikin lumshe idanuwa ta ce, "Na ƙi ɗin, na ƙin bari ɗin. In kika tayar da shi wallahi daga baccin shi sai kin bashi." Ta zaro ido ta ce, "Ai kuwa ma babu abun da zan bashi, ka san bana satan kwana." Ya ce, "In har ma ba za ki bashi abincin shi ba, to ki bar ni." Ko kula shi ma bata yi ba, ta ci gaba da wasa da sama da ƙasan. Cikin zalama ya sunkuya ya yi ɗaki da ita ya sunkuce ta. "Na tuba, please ka bar ni. Ka san haram ne ko? To babu ruwana." Bai kula ta ba, sanda ma ya fito falo ya ajiye ta akan kujera ya kwanta akan ta ya sake mata nauyi. Ta fara nishi tana cewa, "Dan Allah ka ɗaga ni, ai ka zama ƙatoto yanzu kan kayi nauyi, ba zan iya da kai ba, dan Allah ka ɗaga ni." Kan shi ya ɗago tare da tsare ta da ido, sai kuma ya tashi zaune ya ɗago hannuwanta suka zauna ya ɗaga mata riga ya fara matsawa. "Wai wai me haka ne?" ta tambaye shi cikin turo baki. Ya ci gaba da abin da yake ya ce, "Ban ma yarda da ke ban yarda da ke ba ne. Ina ganin kamar ma akwai ajiya na a nan." Ta cire hannuwan shi a wajen ta zauna ta ce, "Gaya min surprise ɗin sai ni ma in gaya maka nawa." Nan ya kwashe yadda suka yi da Blessing ya gaya mata. Ta ce, "Don me ma ka bata ta tafi?" Ya ce, "Goma da ta tafi don ma ba zan iya yin adalci a tsakankaninku ba. Ba na son in zama cikin mazan da za su tashi da shanyayyun jiki a ranar gobe kiyama. Son ki na daban ne. Ba macen da zan iya haɗa ta da ke. Tafiyan nata ya fiye min sauƙi, dama can ma ba wani zaman aure muke yi ba." Ta lakace mishi hanci ta ce, "Sai ka ce da gaske. Ina ganin ka kana tumurmusanta da daddare zaka wani cika min baki." Bai ce mata komai ba, ya mayar da hannuwan shi cikin riganta. Ta mirgina shi ta hau kan cinyar shi ta raba shi da bugzan jikin shi ta gyara zamanta tare da kamo hannuwan shi ta janyo shi ta rungume shi jikinta. Ya miƙe kafan shi gaba ɗaya ta kama saman kujeran da hannuwa ɗaya, ɗaya hannuwan kuma ta cusa shi cikin gashin kanshi tana yamutsawa. Wani irin ƙyarma jikin shi ya fara yi, ya janye zanin jikinta tare da rafan ɗin yayi nasarar isa inda yake hari. "Wayyo Allah," ta faɗa hankali. Ita ta dinga sarrafa shi inda ranta ke so. Sanda ma ta tabbatar sun gama gamsuwa dukansu kafin nan ta kwanta a jikin shi ya rungumo ta tsam. A cikin kunnen shi ta raɗa mishi, "Ina ɗauke da ciki." "Alhamdulillah," ya faɗa tare da janye ta kaɗan daga jikin shi yana shafa ƙasan maranta. Tun daga ranar ya dinga lallaɓa ta, babu ko wani aiki baya bari ma ta yi shi. Shi yake zagewa ya yi komai kafin nan ya fita aikinsa. Iyakacin ta girki shi ma dan ta ƙi amincewa ne saboda ta ce cewar aikin mata ne ba aikin namiji ba, amma ɗan sauran 'yan wasu abubuwan da ba za a rasa ba shi ke abun shi. Watan da suka graduate a makaranta suka sha bikin Fatima. Okay. Farida da Momi ciki ya girma a jikinsu, kowa turawa yake cikin. Momi har kunya take a ce ita da ‘yarta duka suna da ciki kuma a tare. Fa'iza ce sai dai har yanzu shiru. Watan da suka graduate a makaranta suka sha bikin Fatima da Farida, aka yi komai da komai. Ganin cikin Farida ya kai haihuwa, Abba da kanshi ya kira su ya ce ya amince su koma gidansu. Farida ta ce ita san ma ba za ta iya rabuwa da su ba, don Allah a barta a nan. Abba ya ce, "A'a, ba za mu shiga haƙƙinki ba, tunda dai mijinki na da nashi gidan. Za ku fi sakewa a can, ku koma can. Dama na ce ku zauna a nan ne don mu ga ko kin canza. Alhamdulillah, kin ban mamaki sosai, Allah ya albarkace ku da zuriya ɗayyiba." Farida ta saka kuka ta ce tun da gidan baba babba ne sai dai su koma tare. Da ƙyar dai Abban ya amince, suka tafi kasuwa da Shamsuddin suka yi sayayyan haɗaɗɗun kayan ɗaki da kuɗin akawunt ɗin da Dadi ya bata tun na da yana nan. Aka haɗa gida masha Allah suka koma, su Ummi kuma a boys quarters suka zauna da ke shi ma babba ne, three bedroom apartment. Ummi ta ce ba za ta zauna a cikin flat ɗinsu ba, kar ta takura musu. Sun tashi da kwana 3 ta haifi ɗanta namiji, sun kucece kyakkyawa da shi, son kowa ƙin wanda baya da. An sha shagali sosai lokacin suna Dadi ya buɗe bakin aljihunsa yaro ya ci suna Dadi Al-Mustapha. Suna ce mishi Small Daddy. Ranar suna Farida da daddare Momi ta haifi yaranta. Ranar sunan Farida da daddare Momi ta haifi tagwaye guda biyu, namiji da mace. Doctor kamar ma zai yi hauka don murna, aka sa wa yaran suna Muhammad Fadil da Fatima. To, Bayan shekaru 5 abubuwa sun ɗan faffaru da yawa, daga ciki kuma har da samun ƙarin girma da suka sassamu. Muhammad da Fatima suna zuwa makaranta, yaran kyawawa gwanin ban sha'awa, iyayensu kuma suna nan suna ta murzan soyayyansu kamar wasu under 21. Wallahi tallahi abubuwa sai suke yi irin na abun ƙananan yara. Farida ta kuma haihuwa ya mace, an saka mata suna Ummi. Fa'iza ta haifi yarinyar ta mace ita ma, haka ma Fatima ta haifi ya mace. Alhaji Almustapha yana matuƙar jin daɗin rayuwa yanzu, ba shi da wani damuwa a rayuwar shi, haka ma 'ya'yan shi. Hajiya Fatima tana lura da su duka, sau biyu tana ziyartar ƙasa mai tsarki wato Saudiya domin aikin hajji. Shi ma maganar tafiyansa ya gudun nan ya manta da wannan maganar tafiya. Shamsuddin ya samu wani babban aiki na NGO, yana samun kuɗi sosai, kuma ma har zuwa lokacin bai bar zuwa kamfanin Alhaji Almustapha ba. Ya samu kuɗi sosai. Farida ma ta jima da fara aiki a kamfanin dadinta inda ya bata babban matsayi. Farida da Momi da Dr. Abdullahi da Shamsuddin tare da 'yan biyun Momi ne suka dira a Ishelangwa. Murna sosai garin ya ɗauka, sai ka ce president ne ya iso. Fadan sarki suka sauka, mutane sai su tururuwan zuwa ganin su ake yi. Bayan sun gaisa Farida ta ce, "My king, I miss you all." Cikin kunya ya amsa mata da cewa, "We miss you too, my daughter." Ta ce za ta saka a zo a musu borehole guda biyu, sai murna suke, dama ruwan da suke sha a ciki ake wanki a yi wanka. Daga nan dai gidan ƙanin shi da mahaifiyar shi da mahaifiyarsu ke wajen shi suka nufa. Ta ƙara tsufa, ta yi murnan ganin yadda ya dawo da kuma ma ganin iyalansa. Kwana 2 suka yi suka juya bayan sun yi wa mutane alheri sosai. Ya ba Blessing kuɗi mai yawa don ma bai ji daɗin ganin inda ta dawo ba. Ta so ta biyo shi su dawo tare, wai ta fasa za ta dawo auren. Ya ce ina, ai addinin shi ba haka yake ba haka. Ya dai rufe mata baki da kuɗi. Da mahaifiyar shi ya dawo arewa, cikin ƙanƙanin lokaci ita ma ta karɓi addinin musulunci, gashi kuma ta tsufa, alhamdulillah ta yi kyau. Solomon ya zo arewa wajen mahaifiyar shi, ya sha mamakin ganin inda ta dawo, bai taɓa sanin tana da kyau haka ba. Ashe wahala ne ya tsufar da mahaifiyar shi. Tammat bihamdillah. Duka duka a nan na kawo ƙarshen wannan labari. Alhamdulillah, na gode wa Ubangiji da ya bani aran rai da lafiya har na samu na kammala muku wannan labari na suna mai suna Zuri'a Biyu. Allah ya gafarta wa waɗanda suka riga mu gidan gaskiya har da ma iyayenmu baki ɗaya a ciki. Allah Ubangiji ya yafe min kurakuran da na yi, ya yafe mana baki ɗaya. Allah Ubangiji ya ba mu sa'a a duk lamuran da muka saka a gaba mai amfani. Allah Ubangiji ya yi mana zaɓin shi, ya kawar mana da duk abin da zai cutar da mu. Allah ya sa mu yi sallah babbar sallah lafiya. Sai mun haɗu a littafin nan mai suna Laifin Waye. Daga ciki, ni dai ban san laifin waye ba. Amma dai na faɗa muku sai mu haɗa littafin nan mai suna Laifin Waye, wanda shi ma ita ce ta rubuta muku, kuma na yi muku alƙawarin zan kawo muku kamar yadda na sanar da ku cewar zan kawo muku. Shi kuma fa littafin fa Anty Amina ce ta ce in kawo muku.